من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar, wanda ya dace da 24 ga watan uku, Rabi'ul Awwal, a wannan shekara ta 1422 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 16 ga watan 6 shekara ta 2001 miladiya. Don ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, Riyadus Salihin, wannan kuma shi darasi na 47. Idan ba a manta ba, a makon da ya gabata mun tsaya ne a farko-farkon babin babu haƙƙil jari wal wasiyyati bihi. Babu haƙƙil jari wal wasiyyati bihi, babin da yake magana dangane da haƙƙin makwabci da kuma wasici da shi makwabci din, ma'ana irin yadda annabi ya yi wasici ko kuma shi aka yi masa wasici da kyautata wa makwabci, wanda yin wasici ga annabi kamar yin wasici ne ga ɗaiɗaikun al'ummarsa. Duk umarnin da ya shafi annabi ya shafe mu, sai abin da shari'a take ɓance shi da shi. Mun karanta ayar da mai littafin ya buɗe babin da ita, sannan mun karanta hadisi na farko, hadisin Abdullahi dan Umar da Ummu na Aisha, Allah shi kare dagare su, su biyan duka suka ce manzon Allah ya ce: ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrisu. Mala'ika Jibril bai gushe ba yana mun wasici da makwabci har sai da na tsammaci makwabci na iya gadar makwabci dan uwansa nan gaba, kamar zai zo ya gadar masa da, wato da wahayi wanda zai gadar wa makwabci gadon dan uwansa, gadon makwabcinsa. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito. Hadisin da za mu tashi yau, wa an Abi Dharr radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: ya Aba Dharr. Ina jin da fankan nan yau ku yi wani waje da ita ta yi yawa da yawa, ku kashe ko ta daina kallo na. Yace: ya Aba Dharr, idza tabaqta maraqatan fa akthir ma'aha wa ta'ahad jiranak. Rawahu Muslim. Wani hadisi an karbo daga Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu, ya ce manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: ya Aba Dharr, ya kai Abu Dharr, idza tabakhta maraqatan, idan zaka dafa romo, fa akthir ma'aha, ka yawaita ruwan da ke cikin roman, wa ta'ahad jiranak, ka bibici makwabtanka, ma'ana kowanne ka ɗan tarfa masa ɗan abin da ba a rasa ba, a madadin ka sha romo kai kaɗai a gidanka, to ya kamata ka yawaita ruwan da ke ciki, ka bibici makwabcinka da ɗan abin da ba a rasa ba. An gane ku? A wata riwayan da ba ta Imamu Muslim ba, ya ce: idza tabakhtum al-lahma fa akthiru al-maraq fa innahu awsa'u wa ablagu bil jiran. Wato yawaita ruwa ɗin nan shi zai fi zama abu mai yalwa, shi zai fi isarwa ga makwabta. To a nan gurin malamai suka ce fiqihun da ke cikin hadisin bibitar makwabta da kyautata musu. Sannan abu na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kallafa maka abin da ba za ka iya ba, tunda ka'idar shari'a musulunci la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. A madadin manzon Allah ce idan za ka yi romo ka sai naman da yawa, kila za ka ce ai ba kuɗi, sai ce to ka yawaita ruwa, ko da baka da kuɗin ƙara nama, amma dai ruwa kam ai ba za ka ce karsu ruwa a randarka ba. Idan ya so idan aka kwalfo wa kowa irin ludayi biyu da ɗan tsokan nama guda biyu, ya je ya sai biredi ya ta fama. Shine fa akthir ma'aha wa ta'ahar jiranak. Wa fi riwayatin lahu an Abi Dharr qala: inna khalili sallallahu alaihi wa alihi wa sallama awsani idza tabakhta maraqan fa akthir ma'aha thumma anzur ahla baitin min jiranik fa asibhum minha bima'ruf.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin wannan hadisi kamar da Abu Zar al-Ghifari ya ce inna khalili awsani, badadi na shine manzon Allah yayi mun wasici, ya ce da ni idza tabakhta maraqan, idan har zaka dafa romo, fa akthir ma'ahu, to yawaita ruwan da ke ciki, thumma Manzur ahla baitin min jiranik, sannan duba ma'abuta wani gida cikin makwabtanka, fa asibhum minha bi ma'ruf, ka dan samar musu minha daga cikin roman nan bi ma'rufin, da gwargwadon abin da al'ada ta gudana ana iya yi. An fahimta ko? To wani hadisin kamar ya ƙara bayani kan wancan. Wancan hadisin ya ce ta'ahad jiranak, wannan hadisin ya ce wato sun Manzur ahla baitin min jiranik, duk ma'abuta wani gida cikin makwabtanka, fa asibhum minha bi ma'ruf, ka dan ba su dan abin da ba a rasa ba na ihsani cikin wannan roman da kai. Ina fata an fahimta. Hadisin farko kila zai iya ba da ma'anar cewa dukkan makwabtanka sai kowa ya samu. To ai kuma nan ta iya yiwa kai kanka naman ba shi da yawa, nama ne 200, kai ma dai ka zo dan dai ka mayar da yawon bakinka. To idan aka ce kana da makwabta waɗanda suke sun kai gidaje uku ko huɗu ko biyar, a ce kowa sai ka bashi, to kaga ai kila wani gidan yanka ɗaya za a tura. Ina fata an fahimta. In mutum yana da yalwa, kaga wannan babu wata matsala, zai iya dafa mai ɗan yawa wanda zai aika makwabtansa kowa ya ji daɗi. In mutum baya da yalwa fa, to a nan gurin sai ya duba wanda gidansa ya fi kusa ya ɗan san masa, ya ƙyale sauran. Dai da aka rarraba da yawa sai ya zanto kowa bai ji komai ba. To amma dai da a ce kowa bai ji komai ba, gara abin da za a baka kai ma ka ji lallai ka mayar da yawun bakinka. Ina fata an fahimta. Shine sun Manzur ahla baitin min jiranik fa asibhum minha bi ma'ruf. Al ma'ruf wato abin da yake a urfi, idan ka bayar ba za a ce yayi kankanta ba, idan an lura da mai halin ko matsayin tattalin arziki irin naka, to wannan abin idan ka bayar za a ce lalle bai yawa ba, bai kaɗan ba. Shine bi ma'ruf din, abin da ake nufi da ma'ruf kenan. Wannan hadisi riwaya ce ita ma wadda Imam Muslim ya rawaito, dan ya ce wa fi riwayatin lahu, riwayatin lahu wato lamiri na koma zuwa ga al-Imam Muslim, wato shi ake nufi. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: والله لا يؤمن، والله لا يؤمن، والله لا يؤمن. قيل: ومن يا رسول الله؟ قال: الذي لا يأمن جاره بوائقه. متفق عليه. وفي رواية لمسلم: لا يدخل الجنة من لا يأمن جاره بوائقه. البوائق الغوائل والشرور. Wannan hadisi an karɓo daga Abu Huraira, Allah shi kare yadda a gare shi, yace manzo sallallahu alaihi wasallam yace wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Har su nawa kenan? So uku. Yana cewa wallahi bai yi imani ba, wallahi ba ya da cikakken imani, wallahi ba ya da imani. Kila sahabbai suka ce da shi, wa man ya rasulullah, wane ne ya manzan Allah? Kala, sai manzan Allah ce, allazi la ya'manu jaruhu bawa'iqahu, wanda makwabcinsa bai amuntu ba daga dangin sharrinsa, wanda makwabcinsa bai amuntu ba daga sharrinsa. Duk mutumin da makwabcinsa ke zaman ɗarɗar da shi, yana zaman razana da shi, yana jin tsoron kila ya cutar da shi a dukiyarsa, ko ya cutar da shi a jikinsa, ko ya cutar da shi a mutuncinsa, to wannan mutumin ne manzon Allah ya yi rantsuwa wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Wannan na nuna girman haƙƙin makwabci. Dan kaga rantsuwa farko kawai ta wadatar. Kai ko da ba rantsuwa, idan manzon Allah ce la yu'min, magana ta riga ta kare ai. To amma menene ma'anar yayi rantsuwa, kuma rantsuwar kuma ya maimaita ta har sau uku? Kaga dukkan wannan jinjinawa ne da girmamawa dangane da haƙƙin makwabci. Man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Kuma jar, wannan jar din ya shafi musulmi, ya shafi wanda ba musulmi ba, ya shafi dangi, ya shafi wanda ba dangi ba, ya shafi wanda kuke shiri, ya shafi wanda ba kwa shiri. A kasancewar ba kwa shiri da mutum shi kenan sai kai masa sharri a musulunci? Rashin shirin ku daban, wata rana kwa yi sulhu ku sasanta, waɗansu ma ba za a sasanta ba a nan sai an je kiyama, waɗansu ma sai an wuce siraɗi duk suna rigima da juna, kuma duk gashi yan aljanna ne. Bayan an riga an ƙetare siraɗi an je can wata kantara ta ƙarshe da inda za a shiga aljanna, sai a dakatar da su duk a cire wannan abin da ke cikin zukata, shine wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin.
Sannan a shiri na kowanne a jefar, dan ba a shiga cikin aljanna da datti. Yanzu ne na nan ana sala sahu, ba zai yafe ba sai an je can. Ba zai yafe ba, an taka masa ko an zubar masa, wani shi an taka bai yadda ba, sai an je can kafin a shiga sai a ce a rama masa takun da aka yi masa. Da aka rama masa ya huce, sai a shiga aljanna ikhwanan ala sururin mutaqabilina. Ashe kenan kasancewar ina kullace da kai a zuci ba shi ke nuna shari'a ta bani lasisi in cuce ka ba, ko in ga za a cuce ka ina da halin karewa in ki karewa ba. Rashin shirin mu ni da kai wannan daban yake, amma ba shi ke nuna in zalunce ka ba. Shari'ar musulunci ba ta yarda da zalunci ba, Allah kuma baya son azzalumai. Ina fata an fahimta. To kaga shari'ar musulunci shari'a ce ta adalci. Komai rashin shirinka da mutum, in za ka faɗi magana game da shi ko za ka yi mu'amala game da shi, ka mu'amalance shi bisa ga adalci, kuma magana da ta shafe shi ka faɗe ta bisa ga adalci. Shine ma'anar wa iza qultum fa'adilu walau kana za qurba, ɗaya daga cikin wasiya guda 10. Kuma shine ma'anar ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'u al hawa an ta'dilu wa in talwu aw tu'ridu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Duk magana da zaka faɗa ta shafi mawadaci, ta shafi talaka, ta shafi uba ne, uwa, wa, ƙani, ka faɗi magana ta gaskiya. Ko da wannan gaskiyar in ka faɗe ta zai zanto ɗora laifi ne kan mahaifinka, to dole sai ka faɗa. Ko da laifi ne kan wani talaka, dole ka faɗa. Ko da laifi ne kan wani babba a cikin gari, kan wani mawadaci, dole ka faɗa. Kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi. Ko da akan karan kanka ne, walau ala anfusikum, ko da akan waye sai ka faɗa. Abinda ake so kai wa mutum adalci. Wanda ya taka ma ko ya zubar maka, baka cewa to ga wani abu ya shafe shi na gaskiya sai ka ɓoye. Yawa ni da ya mun kaza, tabbatar da gaskiyar. Nakan da baka yafe ba a san yadda za a biya ka a kiyama. Ko me ya hana maka yafe? Wal ya'fu wal yasfahu wala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Rashin adalci ba ƙaramin illa ba ne ba a cikin rayuwa. Na haka ya kamata mu yi wa kanmu adalci, mu yi wa junan mu adalci, mu yi wa ƴan uwan mu adalci. Wanda yake tare da mu kan fahimta ɗaya ta addini da kan aƙida ɗaya, mu yi masa adalci. Wanda ma baya tare da mu kan fahimta ɗaya ta addini, kan aƙida ɗaya ta addini, mu yi masa adalci. An gane ku? Kar mu yi wa mutum ƙarya kawai dan shi dan bid'a ne. Kar mu yi wa mutum ƙarya kawai dan shi kafiri ne. Kar mu yi wa mutum ƙarya mu ƙaga masa laifin da bai ba kawai dan shi ba yahude ne ko ba nasara ne. Musulunci bai yarda da wannan ba. Ina fatan kuna fahimta da kyau. Wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Ji wannan taukidi. Qila wa man ya rasulullah? Qala alladhi la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Wa fi riwayatin li Muslim, a wata riwaya ta Muslim ya ce la yadkhulul janna man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Ba shi shiga aljanna wanda wato makwabcinsa bai amintu daga sharrinsa ba. To wajen wancan hadisi na farko ko riwayar farko, la yu'min, la yu'min da manzon Allah faɗa har sau uku, yana ɗaukan ɗaya daga cikin ma'ana guda biyu ne. Ko dai zanto nafiyun li aslil iman, ko kuma ya zanto nafiyun li kamalil iman. Shin manzon Allah ya kore imani ne kwata-kwata ga dukkan mutumin da maƙocinsa bai amintu daga sharrinsa ba, ko kuma a'a ya kore kamalar imani ne? Eh, mutumin na da imani amma cikakke ne babu. Wanne ake nufi da hadisin?
Cikakken ne babu.
Ma'ana kore asalin imani ne ko kore cikar imani ne?
Imani a kore.
Waɗansu suka ce zai ɗauki ma'anan kore cikar imani, kuma zai iya ɗaukan ma'anar kore asalin imani. Yaushe zai ɗauki ma'anan kore asalin imani? Ga dukkan mutumin da ya cutar da makwabcinsa kan abin da ya san yana da nasi haramun ne cutaswar, amma ya halatta haka. Istahallal idha lil jiran masalan, ya halatta cutar da makwabta. To wannan ba ya zama halatta haramun ba? Halatta haram ko menene matsayinsa? Ya zama kafirci. Ma'ana ko da mun ce kore asalin imani ne, sai dai in yi mun yi masa wannan fassarar sannan zai ƙunshi ma'anar kore asalin imani. Amma in ba haka ba sai dai mu ce kore kamalar imani yake. Mutumin yana nan da imani, cutar da makwabci kuma wato da yayi haramun ne.
To wannan haramun din da ya aikata, wannan ma'asiya din da ya zakewa, gwargwadon girman ma'asiya, gwargwadon yadda za ta rage masa girman imaninsa. Ina fatan kun fahimta da kyau. To wace ma'ana ta fi dacewa mu ɗauke shi? Dai idan muka ɗauki ma'anar allazi la ya'manu jaruhu bawa'iqahu, muka ce ya kore asalin imani, to kun ga sai mun yi dogon tawili da dogon bayanin cewa ai idan ya halatta cutar wasu ko ya halatta riskar da sharri ga makwabci din, to wannan kuma dole sai a yi sharhi, mutum zai dogo, amma nassin hadisin da gaggawa baya kawo shi. Ina fata an fahimta. Amma dai abin da zai fi saurin fahimta cikin hadisin, wato shine abin da baya buƙatar wani dogon tawili ne a fahimta ta, wato yana kore kamalar imani ne. A taƙaice in ma mutum ya ce maka yana kore asalin imani, sai ka ce to sai in an yi masa fassara kaza ne ya kore asalin imani. Dan kar waɗansu masu aƙida irin ta khawarij wanda suke kafirta mutane bil kaba'ir ya zo ya kafa hujja da irin wannan hadisin. Ina fatan kuna fahimta. Kusan khawarij idan mutum ya yi laifi daga cikin kaba'ir za su kafirta shi. Mu'tazila kuma su ce a'a, ba kafiri ba ne amma ba mummuni ba ne, manzila bainal manzilatayn ne, amma a nan a duniya kenan, idan an tashi a lahira kuma huwa mukhalladun fin nari, aka su mu'tazila za su ce. To amma aqidar Ahlus sunna wal jama'a, kaba'ira da ma'asi ba sa kafirta mutum. Dan mutum ya je ma wata kaba'ira cikin kaba'ir, dan mutum ya je ma wata ma'asiya cikin ma'asi, wannan ba shi nuna kafirci, sai in ya halatta ta ne bayan ko ya san nassi ya haramta. Ku dai fahimta, kada mutum ya kafa hujja da wannan hadisi wajen kafirta mai sabo. Idan an yi magana ya ce ai manzon Allah rantsuwa ya ce wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Ya zan ce mutum yana da imani bayan manzon Allah ya rantse baya da imani? Kaga wani zai iya ɗaukan wannan hadisin ya zafin kai akai.
Ya ba da lada.
Allahumma amin. Na ɗaya kenan wannan. Ko maganan a ɗaya ruwayar, la yadkhulul jannata man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu, ba zai shiga aljanna ba. To me ake nufi da ba zai shiga aljanna ba? To shine nan ma sai ka koma wancan fassara. Ko dai ka ɗauka ba zai shiga aljanna ba idan abin nan halatta waye, ya san haramun ne cutar da makwabci, shi kuma ya halatta. Halatta haram ba ya zama kafirci ba? To ka ku tunda kafiri ne, la yadkhulul jannata aslan, babu shi ba aljanna. Ko kuma a'a, mu ɗauka abin da yayi ma'asiya ne, in mun ɗauki fasarar ma'asiya, amma sai aka ce la yadkhulul jannata. Me yake nufi da la yadkhulul jannata? Ai hadha jazaohu in juziya bihi, wannan shine sakamakon sa, inda za a yi masa sakamako da shi ba zai shiga aljanna ba. Ina fata an fahimta. Amma Ubangiji ta ala riga ya ce inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Yana gafarta abin da bai kai shirka ba ga wanda ya ga dama. Inda za a yi masa sakamako da shi, shine sakamakon sa, ba zai shiga aljanna ba. To amma akwai batun cewa Ubangiji na yafe abin da bai kai wancan ba ga wanda ya ga dama. Wannan ɗaya daga cikin ma'anoni kenan da malamai suke faɗa. Ko kuma ka ce a'a, ma'anar cewa la yadkhulul jannata ay mabda'iyyan, la yadkhulul janna fi awwal al-amri, a farkon al'amari ba zai shiga aljanna ba tunda ya cutar da makwabcinsa, har sai an cire wa makwabcin nan nasa haƙƙinsa, ko kuma har sai an sa shi cikin wuta an yi masa azaba gwargwadon laifinsa, sannan sai a kai shi na aljanna. Ma'ana bai shige ta ba a cikin masu shigarta a jerin farko, a'a, ya shige ta ne bayan an yi masa azaba ta gwargwadon laifinsa. Ashe a nan sai ya zanto la yadkhulul jannata, ma'anarsa la yadkhulul jannata batatan, san san ba zai shiga aljanna ba, ko kuma a'a, la yadkhulul janna a cikin sahun mutanen farko da za su shiga aljanna. Wace ma'ana zai nuna?
Tsawon farko.
Ba zai shiga aljanna a cikin sahun farko ba.
Tsawon farko.
To a nan gurin ku ɗauka a matsayin dukkan abin da yake laifi ne da bai kai kafirci ba, ko kaji an ce ba za a shiga aljanna ba, to abin da wannan yake nufi, ko dai mu fassara shi da cewa ai sakamakon irin wannan laifin kenan inda za a yi masa, to amma akwai tsammanin Ubangiji ya yi mai ya yafe masa. Ko kuma mu fassara shi da cewa ai ba zai shiga aljanna ba cikin sahun farko, a'a, sai Allah in tashi cikin waɗanda wuta za su je, sai dai ko ceton mai ceto ya sa kafin ya je a cece shi, ko kuma a'a, sai ya shiga wutan an yi masa azaba gwargwadon zunubinsa, sannan da ƙarshe a cire shi a kai shi na kai shi aljanna. Dan saboda aqidar Ahlus sunna wal jama'a, ya yan uwa, wato mutane a ranar tashin kiyama kashi uku ne. Kashi na farko wanda za su shiga aljanna ba maganan wuta tattare da su, su ne dukkan annabawa da salihan bayi da shahidai da dukkan mutumin da yake da rinjayen aikin alkhairi, idan an kwatanta da sharri, alkhairin ya rinjayi sharrinsa. To wannan ana sa ran su shiga aljanna. Kai abin nan annaba kan ayyan take yanke ne, sauran waɗannan su ma ana sa ran su shiga aljanna mabda'iyya.
Daga nan sai kashi na biyu, waɗanda za su shiga wuta ƙaulan wahidan, in sun shiga babu fita. Su ne kafirai, mushrikai, munafukai, yahudu, nasara, majusawa, mulhidai, arna, duk dai waɗansu waɗanda su ba su shiga musulunci ba gaba ɗaya, ko sun shiga sun fice. An fahimta ko? Sun fice saboda kafircin su. To wannan dama ƙaulan wahidan wuta za su, kuma babu fita. Kashi na uku su ne mummunai waɗanda suke da imani amma kuma suna da ayyukan sako masu yawa. To su irin waɗannan, waɗansu daga cikinsu Allah na iya yafe musu kafin a shiga aljanna a ce an kafin a kai su wuta a ce an yafe musu. Waɗansu daga ciki za su ci moriyar ceton masu ceto. Waɗansu daga ciki har sai an sa su cikin wuta an yi musu azaba, sannan da ƙarshe a cire su a kai su aljanna. Wannan sai ya samu fita da sakamakon cewa idan an shiga aljanna ba a fita, amma idan an shiga wuta fa ana iya fita. Wannan sai ba mu sakamakon cewa aljanna kalar mutanen da suke shiga mummune ne kadai, amma wuta kalar mutanen da suke shiga wani iri ne? Biyu: kafirai da kome usatul muminin, kafirai da masu sako cikin mummunai. Bambancin shine kafirai in sun shiga za su dawwama, amma usatul muminin, masu sabo cikin mummunai, in sun shiga fa ba sa dawwama. Daga ƙarshe za a cire su a kai su gidan aljanna. Wannan shine abin da dalilai na shari'a musulunci suka nuna, hadisai ingantattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga a nan gurin ma masu aƙida irin ta mu'tazilanci ko khawarijanci suna ganin in dai ka shiga to ba maganar fita, wuyar ta kar ka shiga. Ga ina fa nasi, in dai ba ihtimal ba, kawai za su ɗauki nusus amma ne wanda galibi sun zo kan kafirai, wa ma hum bi kharijin minan nar, na ce ba za su fita ba. Kun ji fa, wa ma hum bi kharijin minan nar, kaga irin wannan umumin za su ɗauka. Wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan, ya kawo maka tanwinin da ƙarfi kaji, wai dan ya nuna maka aqidarsa, khalidan fiha wa lahu azabun muhin. Kaga babu fita gaba ɗaya kenan. To irin waɗannan umumat din suke ɗauka. Wa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nar jahannama khalidina fiha abada hatta idza ra'u ma yu'aduna fasayalamuna man adhafu nasiran. Duk irin wannan umumat din suke ɗauka, sai duk mai sako zai shiga wuta ko ba zai taɓa fita ba. A ce me yasa? Ce Allah ce wa man ya'si Allah, ma'asiya kenan, sabo. Sai su ɗauki irin wannan umumat din. Da haka ya kamata 'yan uwa su yi hattara, mutum ya san a ina zai koyi karatu, musamman wanda ke da alaka da aƙida, dan kada mu'tazilanci ya shige shi, ko khawarijanci, ko shi'anci, ko dukkan wani wato ƙungiyanci wanda bai da alaka da addinin musulunci, dukkan wata fahimta ko aƙida da ba a ciro ta daga alƙur'ani da hadisan manzon Allah ba bisa ga hasken magabata na gari. Wa alaikum salam.
Inda aka ce falaisa minna kamar man gashi.
Duk waɗannan suna cikin abin da ake kira nususul wa'id. Kamar manzo Allah ya ce man gashana laysa minna masalan, wanda ya mana algushu baya cikin mu. An gane ko? Man ragiba an sunnati falaysa minni. Wannan yana cikin nususul wa'id, wato waɗanda suke ɗauke da razani. Dan manzo Allah ya ce laysa minna, baya cikin mu, baya cikin mu muwa, baya cikin mu yan aljanna, yahtamil, baya cikin mu musulmi, yahtamil, baya cikin mu masu kamalar imani, amma yana cikin masu imani na gama gari, yahtamil. Manzon Allah bai bayyana me yake nufi da laysa minna ba, dan ya razanar da mutum dangane da duk aikin da aka ce laysa minna ka kauce masa. Dan ya iya ɗaukar laysa minna ya zama kafiri, laysa minna baya cikin aljanna, laysa minna kaza, laysa, ihtimalat din suna da yawa. To amma dukkanin su kamar yadda aka faɗa, abin da suke ɗauke da shi razani, wannan ma'anonin da za su ɗauka don su razanar da mutum sai ya nisanci saba. Ina fata an fahimta. Amma ba dai idan mutum ya mutu yana yi ba mutum zaka ce zai dawo cikin wuta. Aqidar Ahlus sunna wal jama'a, dukkan mutumin da akwai ƙwayar zarra ta imani a cikin zuciyarsa ba zai dawo cikin wuta ba. Ina fata an fahimta. Dukkan mutumin da akwai ƙwayar zarra ta imani cikin zuciyarsa. Muna faɗin wannan dan saboda nassi ya tabbatar, dalilai na shari'a suka tabbatar, ba dan zuga mutane su rinka ɗaukan ayyukan sabo ai ba komai, tunda ma abin haka ne ba komai ba komai. Ita wutar ai garari ce, tunda dai ga athar sun zo waɗanda suke nuna wuta da muke ji ta duniya ɗin nan fa Kashi ɗaya ce cikin 70 ta wutar lahira. Kaga ai tana da zafi da yawa kenan. To yanzu dan Allah, ko da garwashin wuta a ce da Allah dan riƙe mana kafin mu karasa sharhin wannan hadisin, ba zai ruku ba. To balantana a ce a cikin wutar mutum yake tsundum. To balantana a ce wutar ba wai ta nan duniya ba wadda ake toye kosai da ita, a'a, wadda take ta lahira, wadda za ta narkar da jikin mutum da fatar mutum. Kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azaba inna Allaha kana azizan hakima. To ai kaga wannan lamarin ta ba mai sauƙi ba ne ba. Ya kamata bawa ya tsoraci ubangijinsa. Amma waɗanda duk ba sa jin ɗanɗanon imani a zuciyarsu, waɗanda duk suke jin zaƙin ma'asiya da saba ma Ubangiji, sai su riga ganin laifin su ai dan kaɗan ne, ai dan dan wannan ma, dan dan wannan ma, sai su rinjayar da nassoshi da suke nuna yalwar rahama da faɗin rahama da faɗin gafara, sai su kalli wannan nassin sai su rena ma'asiya. A waje ɗaya kuma akwai waɗanda su kuma in sun kalli nassoshin da suke nuna azaba, sai su kalli nassin kaɗai, ba sa nuna faɗin rahama, sai wannan su gadar musu da alqanut ko alqunut min rahmatillah. Allah kuma ya ce la taqnatu min rahmatillah, al-ya'su min rahmatillah. Allah kuma ya ce la ta'asu min rauhillah innahu la ya'su min rauhillah illa alqaumul kafirun. Ba wasu ake tsaya tsaka tsakiya, kada girman ma'asiyarsa ya sa ya ɗebe tsammani daga rahamar Ubangiji, kada girman ayyukansa na lada ya sa kawai ya amince daga makarin Ubangiji. Amincewa daga makarin Ubangiji ka ɗauka cap ija, tun da dai har Allah ya sa na yi kiyamun laili, gashi na je umara, gashi na je aikin haji, na ce da miskinai, na gina masallaci da wutar islamiyya, ana ta karatu, ai shikenan mu kam aljannan ma muna can fi darajatul ula fil firdausil a'la. To wannan al'amru min makarin lahi kenan. Waye baka labarin an karɓa ko ba karɓa ba? To so ake ka tsaya tsaka tsakiya. An gane ko? Wa bainar raja wal khawfi kun misla ta'iri wa khaf min azabin warju min wus'i rahmati fa mahdhu raja amnun wa mahdhu makhafatin iyasun tawassat tanju min qubhi khislati. Haka wani mai hikima ya ce, tsakanin arraja wal khawf sai ka zama kamar yadda tsuntsu ke kasancewa tsakanin fuka-fukansa guda biyu na hagu da na dama. Domin tsantsar arraja sai zanto amnu ne min makarillahi, kamar yadda tsantsar alkhawf sai zanto ya asun ne min rahmatillahi. Sai ce tawassat, kai dai ka zama tsaka tsakiya, tanju min qubhi khislati. Da wannan ne zaka samu kuɓuta daga mummunar ɗabi'a, baka zanto ka shiga cikin al'amnu min makarillah, baka zanto ka shiga cikin waɗanda suke ya isu min rahmatillahi. Ina fatan kun fahimta. Ma'ana dai la yadkhulul jannata man la ya'muru jaruhu bawa'iqahu. Menene ma'anarsa kenan? La yadkhulul jannata awwalan. An gane ko? Ba zai shiga aljanna a karan farko ba, domin akwai ihtimalin, akwai yiwuwar a kama shi da laifinsa, a yi masa azaba cikin wuta, amma dai ba zai dawo ba, da ƙarshe za a cire shi a kai shi aljanna. Ba ana nufin la ya'muru aljannata itlaqan ba, sai fa in mun fassara shi da cewa ya halatta cutaswan ne, kamar yadda bayani ya gabata a baya. Albawa'ik mala ya ce ai alghawailu washururu. Alghawail jam'i ne na ga'ila, ashururu jam'i ne na shar, wato sharri dai kawai shine zaka ce wanda makwabcinsa bai aminta daga sharrinsa ba. Me kake so ka ce kai? Wane ne da ya daga?
Shani muflis wancan tataccen matsiyaci ɗin shi kuma ya.
Da ka ce mafulis sai ka tuna mun jiya na taho daga Kaduna, na tsaya wani gari sallar Juma'a, na ji wani malami yana huɗu cewa al-mufallas. Ya ce manzon Allah ce atadruna man al-mufallas? Na ce tashi al-muflis. Al-muflis gaskiya kaga da Jama'atu Nasrul Islam tana aiki da tuntuni da ba a yi wannan shirman ba. Ya kamata Jama'atul Islam tana da ƙarfi tuntuni da limaman Juma'a riƙa tsara musu semina, ana koya musu da za su yi huɗu ba, ana gyara musu larabcin, ana koya musu kaza. To ba ta yi ba. Haka kansar ulama da ta biyo baya ita ma ta dan fara kuma ta gajiya. Haka dai kungiyoyi duk suke gaskiya. Idan mutum ya je duk wanda da tsayi ya kai sallar Juma'a kawai ya shiga uku. Tunda sai ka rasa wanne ya fi wani kyau tsakanin hudubar Juma'ar da karatun Fatihar limamin. Kuma ka duba ka ga haka iyayenmu da kakanninmu suke ta sallar Juma'a wajen shekara 70, wani irin wannan Juma'ar yake yi. Kai tsautsayi kai ka ji so ɗaya wallahi da wuya kamar ana sallar ka fita. To wallahi wannan kuma za mu ce suna da uzuri. Ba suna zuwa Kano su sai magi ba, dan me ba za su zo Kano su yi karatu ba, ko su zo su ɗauki malami?
Ni ina ga gaskiya ba za a ba da uzuri gaba ɗaya ba. Da omo da sabulun wanki da sabulun wanka da siminti ba Kano suke zuwa su saya ba?
Dukkan
Eh? Suka umarce shi ya koma can? Yayi me? Yayi musu hidima? To wallahu alam. Tsakani da Allah. Malam, duk fa zama inda babu addini akwai hadari a ciki. Ƙauye dai kan zaka sha iska kyauta ko ba fanka. Amma maganan addini fa wato sai a hankali tsakani da Allah. Allah kuwa. Ya dai kamata irin waɗannan mas'aloli a cikin karatu mu rinka taso su don mu ga wani irin aiki za mu iya a ƙauyuka. Gaskiya. Amma wallahi akwai abin tausayi ƙwarai da gaske. Da ka ce al-muflis din shi ya jawo wannan maganar. Al-muflis, manzon Allah ya ce al-muflis shine wanda yake zai zo ranar tashin kiyama ga sallah, ga azumi, ga zakka, ga hajji, ko kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Yace amma zai zo gashi ya zalunci wani, ya ci dukiyar wani, ya zubar da jinin wani. Sai a rinka ɗaukan ayyukansa na lada ana biyan bashi ga mutanen da ya cuta, har ya kasance gaba ɗaya ayyukansa na lada sun ƙare, ba abin da ya saura, a har yanzu bai gama biyan bashi ba, sai a ɗauko zunuban mutane sai a ɗora masa, sannan kuma a kora shi wuta. Shi ma duk wani na cikin ayyukan sosai, inda ya mutu da imani ba kafirci ba, zalunta wancan, zalunta wancan, idan ya shiga wuta ba shi ke nuna ba zai fita ba. Shiga wuta dai mujarrad cewa wane ya shiga wuta ko aiki kaza na kai mutum wuta ba shi ke nuna in ya shiga kuma zai dawwama ba. Da haka ne muku wannan kashin dan ku gane kashin mutane dangane da sakamako kashi nawa ne? Uku. Yan aljanna tsantsa da yan wuta tsantsa da kuma waɗanda suke tsaka-tsakiya. Sun yi aiki, suna da imani amma sun yi aikin da za a yi musu azaba, ƙarshe a cire su a kai su abin nan. Wannan kuma duk nasin Alqur'ani ya nuna. Ayan kawai zan jawo mana, ba zan fassara ba. Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari walladhina ittaba'uhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahta al-anharu khalidina fiha abadan zalika al-fawz al-azim. Wannan ba su ne farko ba? Wannan za su shiga aljanna suna masu dawwama a ciki, domin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari, sai kuma aka ce wallazina tabauhum, har ya zuwa yau in dai akwai wanda ya bi su, ba bi haka kawai ba, bi ihsani. Wannan kalmar bi ihsan din tana da kyau. Ka tafi akan aqidar su, ka tafi akan fahimtar su, ka tafi akan tsarin su, ta fuskar imani, ta fuskar tawakkali, ta fuskar ibada, ta fuskar suluki, ta fuskar ɗabi'a, halayya, bi ihsanin din kenan. Ko yaya ka bi su ba ta, in ka saba wa aqidar su baka bi su bi ihsan ba, bitali ko ba za ka samu sakamako irin nasu ba. To wannan su ne radiyallahu anhum wa radu anhu wa adda lahum jannatin tajri tahta al-anhar khalidina fiha abadan zalika al-fawz al-azim. Wannan ba sun shiga aljanna kai tsaye ba, ba maganan fita. Na biyu, wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna wa min ahli al-madinati maradu ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'adhibuhum marratayn. Za mu yi musu azaba har sau biyu, wannan fa kafin aje lahira. Summa yuradduna ila azabin azim, sannan a maishe su azaba mai girma. To me ake nufi da wannan azaba har sau biyu? Waɗansu suka fasara azaba ta farko a filin yaƙi, amma kuma ai ba a yaƙar munafukai. Waɗansu suka ce abin da ake nufi da azabar farko shine cin nasarar musulunci da za su riƙa gani suna jin haushi, fahum yata'azzabuna nafsiyan, suna ɗanɗanuwa da azaba a zuciyarsu, su ga shari'ar musulunci ta ci gaba, haushi suke ji, suna ta ƙonuwa, sai ta cutuka kala-kala, wani ya yi asama, wani ya yi ciwon ciki, wani ya yi ciwon kafa, sai ya ta'azzabuna nafsiyan, wallahi tallahi. Azaba ta farko kenan. Azaba ta biyu shine waɗansu suka ce a wurin mutuwa, waɗansu suka ce a'a, azabul qabr kenan. Wannan yana daga cikin ayoyin da ake kafa hujjar su kan azaban kabari, ala qaulin min aqwalil mufassirin fi tafsir al-aya. Dan waɗannan azabobin guda biyu kafin tashin kiyama ne. To yaushe ne azaban kiyama? Yace thumma yuradduna ila azabin azim. An gane ko? Sannan wa akharuna atarafu bi dhunubihim, sai waɗansu wanda sun yarda da laifinsu, khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a asa Allahu an yatuba alaihim inna Allaha ghafurur rahim. Ba su ne kashi na uku ba? Sun yi aiki na gari, sannan kuma ga me? Ga aiki mara kyau. To wanda aka ce tabbas Allah zai musu, zai karɓi tubansu, shine asa. Daga cikin su akwai wanda za su dace da ceton masu ceto, daga cikin su akwai wanda za a karɓi tubansu, ma'ana dama laifin bai kai girman a yi musu A su dawoma a cikin wuta ba za a cire su daga ƙarshe. Rahamar Ubangiji za ta riske su a fitar da su. An gane ko? Inna Allah ghafurur rahim. Ba mun samu kashi uku ba duk da nasan Alqur'ani. To shikenan sai mu'tazilawa ko khawarij ko masu bin aqida su irin ne qur'aniyun ɗin nan, sai wani ya zo ce ai mutanen kala biyu ne, ko dai mummuni kadai ko kuma kafiri kadai. Mummuni dama aljanna ne, ba magana shiga wuta. Kafiri kuma wuta ce, ba magana shiga aljanna. Ma'ana dukkan wanda ya shiga wuta a wurin su su kafiri ne, ko ba zai taɓa fita ba, ma hum bi kharijin minan nar. To irin wannan illar su dama shine zaka ji an jawo maka Qur'ani, to amma matsalar dama ba a yi masa fassara managarciya ba. To galibi waɗansu kuma da an ja Qur'ani sai ga an karya abin da ɗinsa, ko da bai san me aka ce ba a fassara ta, sai ai ya ja aya, to ya fassara wace irin fassara ya mata. Allah ganar da mu. Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nisa al-muslimati la tahqiranna jaratun li jaratiha walau firsi nashatin, muttafaqun alaihi. Wa anhu lamirina koma zuwa ga Abu Huraira qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce manzo Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce ya nisa al-muslimat, ya matan musulmai. An gane ko? Wannan min babu idafati shay ila nafsihi kenan, ko me za mu ce? Nisa'a mudaf, almuslimati mudafun ilayhi. To kuma a duk dai ba dai ba ne ba. Ma'ana ayyatuhan nisa'ul muslimatu, ya ku matan musulmai, la tahqiranna jaratu li jaratiha, kada makwabciya ta raina ko ta wulaƙanta makwabciyarta, walau firsina shatin, ko da gwargwadon kofato, ko kuma me za mu ce kenan abin da ya shafi tunkiya ko akuya, kofato ake ce masa? Ni na ɗauka kofato sai in ya zama na doki ko na rakumi ko na abin nan. Na akuya da tunkiya ma kofato ne? Kofato ne? To shi kenan, shi kofato ɗin. A san Hausa ce sai a hankali al'amuran. Amma wato wannan a fassara kenan, akwai waɗanda suke fassara wato firsin shine wato kofato kenan. Waɗansu kuma suna nuna firsin ɗin nan wato azmun qalilul lahm, wato wani kashi ne a jikin dabba wanda yake da ƙarancin nama, kusan baya da nama a jikinsa. To abin da dai hadisi ke nunawa, kada wata mace ta raina yar uwarta mace, walau firsina shatin, wannan rainin ko da gwargwadon wannan kashi ne ko kuma kofato. Waɗansu suka ce la ta haƙirin najaratul lijaratiha fi ma tuhudi bihi ilaiha, ma'ana kar makociya ta raina abin da za ta baiwa makociyarta na ihsani, walau firsuna shatin, ko da kofato ne na akuya, in shine abin da zaki ihsani zuwa ga makwabciyarki, to kar ki ga yayi kaɗan, matuƙar shine dan abin da kike da shi. Shine suke cewa afdalul jud al judu bil mawjud, afdalul judi al judu bil mawjudi, wato mafificiyar kyauta shine yin kyauta da abin da shine a hannunka, shine kake da shi. In dai dan samun ka kenan ka bayar da shi kyauta, ai yayi. Ina fata an fahimta. Ma'ana kada ta raina dan abin da za ta bata, koda tana ganin bai kai ya kawo ba, koda tana ganin dan kankane ne. An gane ku, wannan mubalaga ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen makwabciya ta kyautata wa makwabciyarta, ko mu ce makwabci ya kyautata wa makwabcinsa. Nassin ya shafi mace, amma a baya ai ga hadisan da kuma sun shafi am ne, sun shafi maza, sun shafi mata. To amma aka sake nassin mata cikin hadisi domin a nuna dai lalle haƙƙin makwabci yana da girma matuƙa ƙwarai da gaske. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito shi, muttafaqun alaihi. Wa anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala la yamna'u jarun jarahu an yaghriza khashabatan fi darihi. Thumma yaqulu Abu Hurairah ma li arakum anha mu'ridin wallahi la armiyanna biha bayna aktafikum, muttafaqun alaihi. Ruwiya khashabahu bil idafati wal jam' wa ruwiya khashabatan bit tanwin ala al ifrad. Wa qawluhu ma li arakum anha mu'ridin yani an hadhihi sunnah. Wannan hadisi shi ma an karbo daga Abu Huraira, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce la yamna'u jarun jarahu an yaghriza khashabatan fi jidarihi, kada makwabcin da ya hana makwabcinsa ya kafa wata gwafa ko katako jikin garunsa. Kai ne Makwabci na ka riga ni zuwa unguwar, don haka kai katanga, da na zo ni ba da halin da zan yi katanga tare, sai na jingina katanga ta jikin taka, kar ka ce za ka hana ni. Haƙƙin maƙwabtaka ya nuna ka ƙyale ni in jingina. An fahimta ko? Bayan na jingina sai na zo ina so in yi wata rumfa ta kiwon awaki na ko wani gidan tantabaru. Na zo da waɗansu katakwaye, dole sai kafinta ya ɗan huda katangar ka a sa, sannan in sa siminti in ɗan liliki. Kada ka hana ni, in ji manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina fata kun fahimta. Kar ka hana ni, maƙwabtaka ta nuna ina da wannan haƙƙin. La yamna'u jarun jarahu an yaghriza khashabatan fi jidari. Mutanen mu sun san wannan hadisin ai za su yi barna da yawa.
Gaskiya.
Wani da gayya zai yi ba dan yana da buƙata ba, kawai dan wai ka san su mutanen suna da wani abu, idan suka ji wani hadisi ya ce kaza, ba su lura abin nan umarni ne aka ce je ka yi, ko kuma bayanin halacci ne ake yi, ko bayanin kaza ne, ba ruwansu kawai sai musamman inda ya shafi za a dan kuntata wani, sai kawai a ce za a yi aiki da wannan hadisin a rana tsaka ko ba buƙata. Kawai ka ji mutum na dukan garin gidanka, idan yi magana ya ce irin nan an faɗa a cikin karatun Riyadu Salihina. Wato abin da dalilin shari'a ke nuna ya yan uwa shine makwabci yana da girman haƙƙi a wurin makwabcinsa. Ya kai girman haƙƙin da idan buƙata ta sa sai na jingina wani abu cikin garin gidanka, ko na kafa wata gwafa don in yi rumfa, ko don in yi kicin a gidana, ko wurin da zan kiwaci dabbobina, ba sai akwai buƙata da ta sa sai na yi haka. To idan na ce zan yi, kuma zan yi ɗin ta hanyar da ta dace a shari'ance, kar ka hana ni. Kun gane wannan dawabit ɗin? Buƙata ta sa zan yi. Kaga idan buƙata ba ta sa zan yi ba, kawai dan dai in kuntata maka wannan, ni ma kuma ba ina da laifi wajen Allah ba.
Ina da laifi.
Buƙata ta sa zan yi kuma sannan na yi amfani da ita ta hanyar da ta dace. In na ga garun baya da ƙarfi, ba zan zo in yi ta dukan shi ba dan kada ya rushe. In ina bukatan huda ɗaya ce, ba zan zo in yi huda uku ko huɗu ko biyar ba. In gwafa ɗaya kawai za ta biya min buƙata, ba sai na zo na sa uku ko huɗu ko biyar ba. Amma in ɗaya ko biyu za su isa, kawai dan mugunta na ji cewa wai shari'a ta bani ce bari in huhuda masa katanga, shi yana da bulo ɗin siminti, mu ba mu da shi, duk a zama ruwa a ya zama ɗaya, sai ka huhuda. To kuma wannan kai ma ka san baka da gaskiya a wajen Ubangiji. Kullum mu yi aiki da ababai daidai inda aka halatta mana, ko mu yi su da niyya ba ta cutarwa ba ga yan uwanmu. Dan addinin musulunci baya son cutarwa. Yadda kai baka son a cuce ka, to ko bai kamata kai ƙoƙarin cutar wani ba. Ina fata an fahimta. La yamna ujarun jarahu an yaghriza khashabatan fi jidarihi. Kada makwabci ya hana makwabcinsa ya sanya katako ko wata gwafa ko wata dirka a jikin wato katangarsa. An gane ko? Sun maƙala, bayan Abu Hurairah ya karanta wannan hadisi, sun maƙala, sannan ɗaya daga cikin marwaita hadisin ya ce, ya ƙolo Abu Huraira, Abu Huraira yana cewa lokacin da ya karantar da wannan hadisi ga waɗansu cikin ɗalibansa, sai ce, mali arakum anha mu'ridin, me ya same ni, me ya faru ne na ga kun kawar da kai daga wannan sunna ta manzon Allah? Ma'ana lokaci bai tsawo ba har waɗansu sun fara hana makwabtansu su kafa garu a jikin, su kafa katako a jikin mai katangarsu. Lokaci bai nisa ba kenan. Mali arakum anha mu'ridin, me ya faru na ga kuna kaucewa wannan sunna cikin sunnonin manzon Allah? Wallahi la armiyanna biha bayna aktafikum. Wallahi ina rantsuwa da Allah, la armiyanna biha, sai na jefa ta baina aktafikum, a tsakankanin kafadunku. To me yake nufi da cewa sai na jefa ta a tsakankanin kafadunku? Sai malamai suka ce yana ɗaukan ma'ana biyu, ko dai la armiyanna biha ai hadhihi sunna, wallahi sai na wurgo muku wannan sunna din ta manzon Allah baina aktafikum, a tsakankanin kafadunku, tunda zukatanku sun ji karɓa, zan yi ta faɗin hadisin yana dira akan kafada, dan kafada tana kusa da me kunne, wata rana ya samu ya shiga, duk abin da ke dira kusa da kunne wata rana zai shiga cikin sa kenan. Haka suka ce. Waɗansu suka ce la'armiyanna biha ad-damir ya'udu ila al-khashaba, wallahi in dai kun hana ni in sa katako a jikin garin gidanku ko makwabtana, la'armiyanna biha, zan jefa katakon baina aktafikum akan kafadunku, tunda kun saba sunnar Manzon Allah, kun hana ni in sa inda manzon Allah ya ce bari in jefa ta akan kafadunku. Ma'ana sai zanto kamar razani yake musu in mun fassara ta da wannan ma'anar. Ruwiya khashabahu, an ruwaito khashabahu a tarwaya, ma'ana la yamna jarun jarahu An yaghriza khashabahu bil idafati wal jam'i. Khashab ya zama jam'i kenan. Khashabahu a lokacin khashab sai zanto mudaf, ha'ud damir ɗin nan mudafun ilayhi. Wa ruwiya khashabatan, a wata riwaya khashabatan kamar yadda muka karanta, bit tanwini, za a yi tanwini alal ifradi bisa ga cewa kalma ce mufrada, wato khashaba katako ɗaya, khashab katako da yawa. An gane ko? Kamar yadda muke cewa tamra ƙwayar dabino ɗaya, tamr ƙwayar dabino ɗin da yawa. Kamar bakara bakar, shajara shajar. Kaga shajara bishiya ɗaya, shajar kuma bishiyoyi da yawa. Bakara saniya ɗaya, bakar shanu da yawa. To haka wannan khashaba khashab. Wa qawluhu ma li arakum anha mu'ridin, me yasa na ga kuna kawar da kai ga wannan, ga ita? Ya'ani an hadhihi sunna. Imam an-Nawawi ya ce yana nufin sunna da yake karantar da su. Me yasa wannan sunna ta manzon Allah ba ku aiki da ita a yau? Wa anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Agogon ku nawa? Ni da agogo na daina aiki, bana so in wuce mun gari. To man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jara, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfa, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyaskut. Muttafaqun alayhi. Wa anhu, haka dai an karbo daga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, ya ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda duk ya kasance yayi imani da Allah da ranar ƙarshe, fala yu'zi jara, to kada cutar da makwabcinsa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda duk ya kasance yayi imani da Allah da ranar ƙarshe, falyukrim dhaifa, to ya girmama ya mutunta baƙonsa. Dhaif ya iya zama bako ɗaya, kuma ya iya zama baƙi da yawa. Akan ce dhaif ana nufin ɗaya, akan ce dhaif ana nufin da yawa. Dan gashi Qur'ani ya ce hal ataka hadisu dhaifi Ibrahima, sai aka ce me? Al-mukramina. Tunda aka ce al-mukramina ya zama jam'i ne dhaif din. Dan da guda ɗaya ne sai a ce al-mukram kadai. An gane ku? Dan ga kuma haka sake cewa iz dakhalu alaihi. Da dhaif lafazi ɗaya ne sai a ce iz dakhala alaihi fa qala salama, amma iz dakhalu alaihi fa qalu salama, qala salam qaumun munkarun ila akhirih. Dhaif wato ya mutunta bakinsa kenan. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance ya imani da Allah da ranar ƙarshe, falyaqul khairan, to ya faɗi alkhairi, aw liyaskut, ko kuma ya shiru. Allahu akbar. Wato Ubangiji ta'ala da manzansa sallallahu alaihi wasallam sukan danganta dukkan wani abu mai muhimmanci da ake so a ja hankalin bayi a kai, sai a kwatanta shi da imani da Allah da imani da ranar ƙarshe. Domin a cikin arkanul iman a sitta, kamar yadda waɗansu malamai suka ce, imani da Allah da imani da ranar ƙarshe suna da girma ƙwarai da gaske an kwatanta da sauran. Domin sauran kamar imani bil mala'ika, imani bil rusul, imani bil kutub da imani bil qadar, ba guda hudun kenan ba. Idan aka yi musu doguwar fassara duk za su iya shiga cikin imani da Allah. Ina fata an fahimta. To amma kaga imani da Allah kuma ba zai shiga cikin sauran waɗancan su ɗaya su ba kai tsaye in ba dogon tawili ba. Kamar da imani da ranar tashin kiyama to zai iya shiga cikin imani da Allah idan an yi dogon tawili, amma yana da muhimmancin da za a fito da shi fili, shi yasa sai a kawo shi so ta dama. Allah ce wala yahillu lahunna an yaktuna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir ذلكم يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله ذلك يوعظ به كي من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر يؤمن بالله واليوم الآخر يؤمن. A cikin Qur'ani ya maimaitu nan ma gashi manzo Allah ya maimaita man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakrim dayfa falyukrim jara falyaqul khairan aw liyaskut. Mahallu shahid da cikin hadisin shine mai da manzo Allah ce fala yu'zi jarahu, dukkan wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe to kare cutar da makwabcinsa. Sannan sauran kuma su ma babukansu za su zo nan gaba, kamar maganan girman bako, sannan kuma da magana idan mutum zai magana ko dai ya alkhairi ko kuma ya yi shiru. Wa an Abi Shuraih al-Khuzai radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyuhsin ila jarihi wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim.
Wato farkon hadisi ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyuhsin ila jarihi, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfa, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyaskut. Rawahu Muslim. Wancan hadisin ai shi ma kamar ya kama da wannan. Duk irin hadisi ɗaya ne, sai dai canjin lafuzza kawai. A can aka ce fala yu'zi jara, a nan sai aka ce falyuhsin ila jari. Ko da aka ce fala yu'zi jarahu, kar ya cutar da makwabcinsa, to ai ta iya bai cutar da shi ba, amma kuma baya masa ihsani. Sai wani hadisin kuma ya ce me? Falyuhsin ila jarihi, ya masa ihsani. Dan rashin cutarwa daban, kuma yin ihsani daban. Kuma inda an ce falyuhsin ila jarihi kadai, da zai iya yana yin ihsani amma kuma yana faɗa, yana masa gori, ya masa ihsani ya gori, kaga ya cutar kenan. An gane ko? Ma'ana lallai manzon Allah ya kai matuƙa wajen nasiha ga al'ummarsa, wajen bayani, duk abin da zai shiga duhu sai ya fito da shi fili, sallallahu alaihi wasallam. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfa, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyaskut. Ko da gidan saboda suna cewa al'amru bi shay'i nahyun an diddihi, ko an-nahyu an shay'i amrun bi diddihi. Ma'ana idan an umarce ka da abu, kamar an hana ka kishiyar wannan abun ne. Idan an hana ka abu, kamar an umarce ka da kishiyarsa ne. Kamar yanzu an ce la taqum, kada ka zauna, ma'anarsa me? Yi tsaye. Ko ba haka ba? Ma'ana suka ce idan na ce kar ka zauna, daidai yake da in ce tsaya. Kuma idan na ce tsaya, daidai yake da kar ka zauna. To amma dai ina jin wannan ba ko ina zai shiga ba gaskiya, domin idan aka ce kar ka cutar da shi, to ta iya wa in ce to na ki, ba zan cutar da shi ba, amma kuma ban yi masa ihsani ba. Ina fata an fahimta. Kai masa ihsani, ta iya wa ina masa ihsani amma ina cutar da shi kuma. Ina fata an fahimta. Ma'ana waccan ka'ida tanharim fi ba'd al-umur, ba za ta shiga ko ina da ko ina ba. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: قلت يا رسول الله، إن لي جارين، فإلى أيهما أهدي؟ قال: إلى أقربهما منك بابا. An karɓo daga Aisha, Allah shi kare da gare ta, ce manzon Allah, ina da makwabta guda biyu, fa ila ayyihima uhdi, ya zuwa ga wanne cikin su zan bayar da kyauta? Ma'ana kamar tana da abin ba da kyauta kuma ya cancanci mutum ɗaya ne, ba za ta iya game su su biyan ba. Wa zan ba, wa zan hana? Sai manzon Allah ce ila aqrabihima minki baban, ya zuwa ga wanda ya fi ƙofar gidansa tafi kusa da taki. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. Ma'ana idan kana da abin bayarwa ɗan kaɗan, ba zai wadaci makwabtanka duka ba, sai ka bawa wanda suka fi kusa, na nesa su hakura. Idan ko zaka iya game su, to wannan sai ka game su. Wa an Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma qala: qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: khairul ashabi inda Allah khairuhum li sahibi, wa khairul jirani inda Allah ta'ala khairuhum li jarihi. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. An karbo daga Abdullah bin Umar, Allah shi kare da a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairul ashabi inda Allah, mafi alherin abokanai a wurin Allah, khairuhum li sahibihi, wanda ya fi su kyautatawa abokinsa. Idan akwai group na abokai ko bakwai ko ku 10, wanda ya fi ku daraja a wajen Allah ba wai wanda ya fi ilimi ba, ba wai wanda ya fi shekaru ba, ba wanda ya fi kyau ba, ba wanda ya fi kuɗi ba, wanda ya fi yi wa sauran ihsani. Wanda ya fi yi wa sauran ihsani, to shi Allah ya fi so a cikin dukkan group ɗin abokanai, cikin dukkan group ɗin ƙawaye. Idan ƙawaye ne haka, idan abokanai ne haka, idan masu waye haka, dukkan wanda wani abu mai kulla ya kulla tsakaninku, wurin aiki ne, makaranta ne, sana'a ce, a zama unguwa ɗaya ne, to mafi alherin cikin ku ko a cikin group ɗinku na makwabta ko na masu sana'a wuri ɗaya ko aiki iri ɗaya, wanda ya fi kyautatawa ƴan uwansa. Shi kuma kyautatawa ba wai kyautatawa ce ta kuɗi ba, dan idan kuɗi ne ba kowa ke da kuɗi ba, kuma idan kuɗi ne baka iya wadatar da mutane da kuɗinka. Amma kyautatawa shine ihsani, in ya kama da kuɗi sai ka yi da kuɗi, idan ba kuɗi ba ne ba kuma wani lokacin addu'a za ka wa mutum sai ka wa mutum addu'a, idan kuma ziyara ce wani lokacin sai ka wa mutum ziyara. Shi yasa Ibn al-Qayyim ke cewa wani lokaci an tambaya annabi me yafi kaza, sai ya ce sallah a lokacin ta, wani lokacin kuma ya ce birrul walidain, wani lokacin ya ce jihadi, wani lokacin ya ce kaza. Yace dan saboda samun wani abu ala wajhil itlaq ya zanto shi ne mafi alheri min jami'il wujuh, cikin waɗansu abubuwan da suke mutakafi'a fi zahir yana da wahala. Yace amma kowanne a zamanin sa yafi dan uwansa muhimmanci.
Ina fata an fahimta. Idan kafirai sun riga sun doso gari har sun shigo sun fara karkashe musulmi, a wannan lokacin me yafi falala? Jihadi. Idan ana zaman lafiya a gari babu wani yaƙi, amma ga miskinai suna da wahala cikin asibiti, a wannan lokacin me yafi falala? Ciyarwa. Ga miskinai waɗansu a gida ma da su da na asibitin bambancin baya da yawa. To kaga a lokacin da ihsani da ciyarwa shi yafi. Kowane irin abu za a lura da kansa. Yace idan an zo cikin daren Lailatul Qadr, a lokacin nan me yafi falala? Qiyamul layli. Idan an zo cikin kwanakin farko na Zulhijja, a lokacin me yafi falala? Ciyarwa da kaza da kaza da kaza da kaza, dukkan wannan dangin al'amalus salih. Yace to kowane irin abu za a lura da zamanin da ake ciki, buƙata za ta iya bashi falala sama da sauran al'amuran da yake ko sun fi shi falala idan an je wani wurin. Kun gane ku? Wa khairul jirani inda Allah, mafi alherin makwabta a wurin Allah, khairuhum li jarihi, wanda ya fi kyautata wa makwabcinsa. Dan haka kullum kar mu ɗauka kuɗi ne kaɗai ihsani. Idan kuɗi suka zanto shine buƙatar makwabcinmu, saboda yana cikin matsatsin da yana cikin matsalar da ba za a iya warware ta ba sai da kuɗi, to lokacin bayar da kuɗi shi fi muhimmanci. Idan bayar da abinci ya fi kamata, dan wani ko an bashi kuɗin ba zai yi amfani da su ba ta hanyar da ta dace, to sai a bashi wannan abinci. Idan wani tufafi ya fi buƙata sai a bashi. Idan wani a gayar da shi ya fi buƙata sai a gayar da shi. Wani sai kai ta bashi kyauta, ko ya ce maka jazakallahu khairan ba zai faɗa ba, amma zai masa tasiri. Wata rana da safe ka je kai sallama gidansa, ka ce ai yau ziyara na kawo maka, ni bakonka ne, ba inda zan ya ta mamaki, yana ganin kai kana cikin mala'ul ladina amanu, shi kuma yana cikin sauran gama garin mutane ba ya da komai, ya ka kawo masa ziyara gidansa. Ce Alhaji wani yau gida na zo, ce wallahi gidanka na zo, kuma ina so in tabbatar maka ma cewa ko karin kumallo ban yi ba, abin da kake ci a gidan kawai shi za mu ci, amma ko sai bi ne kawo mun ɗaya kai maka riƙe ɗaya. Ba manzo Allah ya ce da mutanen Madina mata abul wahid ya gafila isreni
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ga ka ci kosan gidansa, wannan abin sai ya daɗe yana bashi mamaki. Ka sha kokon gidansa, an kawo maka ruwa cikin koko ka sha, kai da ya saba yana ganin ana wuce da kwalabe na abin robobi na suwan wata zuwa gida da katan katan ɗinsu na Five Alive, ya ga ka zo kana shan ruwa a cikin modar gidansa, zai sha mama wannan abin zai masa tasiri a cikin zuciya, yana da waka'i. Mu rinka lura da irin waɗannan ababen, suna haifar da ƙauna a tsakanin yan uwa. Kullum ka kiwaci menene abin da zai haifar da ƙauna tsakaninka da yan uwanka musulmi, musamman makwabtanka, mun danginka. Yaya za mu rayar da huququl jiwar ɗin nan, wato haƙƙi na maƙwabtaka? To wannan hadisi Imam Tirmidhi rawaito ce hadisin hasan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi kuskure Allah shi yafe mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Mai tambaya yana cewa ko da ke duk galibin tambayoyin ku ba su shafi abin da muka yi karatu a kai ba, sai dai mu ansa da haƙuri ba yadda muka iya da ranmu. Wannan yake cewa ya halatta mutum ya ƙyale 'ya'yansa su riƙa kiransa da sunansa? Na taɓa ganin wani hadisi mafi rinjayen zato na ingantacce ne, wanda manzo Allah ke cewa kar mutum ya kirayi babansa da sunansa, yana daga cikin girmamawa. La tusammihi bismihi. Da haka bai dace ba, an gane ko? Sai dai ka kira shi da sunan baba.
Kamar irin ƙawaye irin abokanan baban ma idan suke.
A abokanan baba wannan ni ban ga wani nasi da ya hana mutum ya kira shi da sunansu.
'Ya'ya su kirawo abokin baban da suna da kuma ringa ce ma baba.
Ni ban ga wani nasi da ya hana wannan ba. Me ake karantawa tsakanin Fatiha da sura? Waɗansu malamai sun ce ana karanta Fatiha ne, amma dai zance mafi inganci da ni kullum nake faɗa ma 'yan uwa, wajibcin Fatiha yakan faɗi yayin da mutum ke bayan liman, musamman kuma a cikin karatun bayyane. Me ingancin maganar da ake cewa daga gidanka sai ka ƙirga gida 40 shine iyakar maƙwabtaka? Ka nemi kasa ɗin makon da ya wuce.
Muna son mu samu cikakken bayani game da daura da aka ce za a yi ta cikin harshen Turanci. Za ku ji sanarwa nan gaba, za a yi daura cikin harshen Turanci. Akwai malamai da za su zo daga ƙasar Saudiya. Waye ce maka sun zo? Waye faɗa maka? Wai gaskiya ne sharifi baya mutuwa yana kafiri duk laifuffukan da ya aikata? Ba gaskiya ba ne ba. Wato ku rinka ganewa, dangantakarka da mutumin kirki ba ita ke sa ka zama kai ka zama mutumin kirki ba, sai in ka yi abin da ake yi a zama mutanen kirki. Dangantakarka da mutumin banza ba shi ke nuna kai ka zama mutumin banza ba, sai in ka yi abin da ake a zama banza. Mun gane da kyau? Ga Annabi Nuhu alaihi salam, annabi ne, amma kuma ɗansa yana cikin kafirai. Ya ce da ɗan, ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin, zo ka hau tare da mu, kar ka zama cikin kafirai. Ya zo ya hau? Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma. To yanzu wannan hali da ɗansa ya samu kansa ciki, wannan mummunan halin na ɗan zai nasu zuwa ga uban? Alkhairin uban da kasancewarsa annabi mursali zai nasu zuwa ga ɗan ya ci moriyar wannan abun? Wani abin nan wala tazru wazratun wuzra ukhra. Ga Annabi Ibrahim da mahaifinsa, ga Annabi Lutu da matarsa, ga shi kansa Annabi Nuhu da matarsa, ga Asiya matar Fir'aun. Don Allah ya buga misali da su. Daraba Allahu masalan lil ladina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta abdaina min ibadina salihin fa khanatahuma. Gashi mata ne guda biyu suna ƙarƙashin annabawa, amma Allah ce suka ha'ince su, ba su yi imani yadda annabawan suka yi ba. Me ya faru? Falam yughniya anhuma min Allah shay'a. Ba su wadatar da ku su komai ba, ba za su wadatar da ku su komai ba ran tashin kiyama. Wa qila dakhulan nar ma dakhilin. Kai wa yake wani motsa leda? Wa daraba Allahu mathalan lil ladzina amanu imra'ata fir'auna idh qalat rabbi ibn li indaka baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa amali wa najjini min al-qawmi zalimin. To amma mutane ba sa fahimta. Ka zama mutumin kirki sai ɗanka ya zama mutumin banza, wannan zaman sa mutumin banza ba zai shafe ka ba. Mahaifinka sai ya zama ba mutum na Garba ba zai shafe ka ba. Yanzu kaga yana daga cikin abin da yan bid'a suke tayawo da shi wajen maulidi, ce ai Ahlus sunna sun ce iyayen annabi kaza kaza, iyayen annabi kaza kaza. Kaga duk wannan abu su dai kawai suna so ko su zagi Ja'far, ko su zagi Dr. Ahmad, ko su zagi Malam Abdulwahab, ko dukkan wani malamin sunna. Amma in ba haka ba, magana tana cikin Sahihi Muslim, wa ya kamata a zaga? Kaga dai zagin da suka yi, ko ya koma zuwa ga wanda ya magana na asali, ko ya koma zuwa ga wanda ya rubuta ta cikin littafinsa, shine Imam Muslim. To amma illa idan kana ta'amuli da jahilai, ba wai jahili na kan titi da yake yawo yana shan rake ba, jahili mai rawani da kandiri a hannu, ga rawani ga kandiri, kuma wallahi jahili ne fitik. Kawai su mutane sun zauna suna cin albarkacin makaranta ba su yi karatun ba. Kaga wannan haramun ne ka ci albarkacin abu bayan baka yi shi ba. Hadisi na cikin Sahih Muslim, ya kamata su ce kai lalle Ahlus sunna din da gariya suke, sun ce abu na cikin Muslim, mun je ba mu gani ba. To amma ba za su iya ba. Duk wanda ya isa kuma ya fito yayi a gan shi a gidan rediyon Kano. Amma har waɗansu marasa kunya irin su wane ne wane ne, dukkan wani abin nan, duk wani fasiki ma wai sai ya fito cikin rediyo wai zai raddi ga Ahlus sunna. Duk wani fasiki, duk wani lalatacce, duk wani da barawon kuɗin alhazai da waye, duk kowa wai sai ya fito gidan rediyo wai karatu zai, har da barayin kuɗin alhazai da wanda ya waye da yan damfara da yan 419, wai kowa ya fito tun da dai ana maulidi shi ma zai shiga rediyo ya faɗi albarkacin bakinsa.
Ya ba da lada.
Abin da muke cewa shine duk abin da muke faɗa, in dai mutum yana jin shi dan halal ɗin malami ne, to ya fito ya kareta mu ta fuskar ilimi, ba kawai je ya zagi ba. Ya ce duk abin da muke faɗa a duniya sai mun ce ga inda muka ciro shi. To kaga a nan kullum abin da muke cewa a ce an je inda muka ciro ƙarya ne babu, amma ba wanda ya sai faɗi wannan. Ko an je an taras amma ba haka larabcin abin yake ba.
Kun ce Ibn Kasir ya ce, bai ce ba. Kun ce Bukhari ya rawaito, bai rawaito ba. Kun ce Muslim ya rawaito, bai rawaito ba. Kun ce Shehu Usman Dan Fodiyo ya faɗa, to bai faɗa ba. Haka muke so a yi mana in an isa, amma aka kasa.
Ba hujja.
Saboda haka sai a zo ana zage-zage da hayaniya da wani da sauransu. To kuma wannan kar ma ku shagala, ku kuma kuna son wai sai mun yi musu raddi. Yanzu muna ma wani ya rubuta takarda, menene an ce wane ne wane ne, so kuke sun yi musu. In duk kare ne ya haushi sai ka jefe shi, duwatsu sai su kare, karnukan mu su kare, ka ƙyale sai ta haushin su.
Wallahi ba ga zai bari.
In dai duk karen da ya haushi sai ka ɗauki dutse ka jefe shi, wallahi duwatsu za su kare, karnuka kuma ba su daina haushi ba.
Tabbas.
To Allahu musta'an. Abu na ƙarshe wanda zan tsaya akan shi, don wannan tambayoyin naku ba zan iya ba, haka sun yawa. Abu na ƙarshe wanda zan tsaya akan shi, wani ya rubuto takarda ne, ina ganin ta makara da ya faɗa tun jiya, ko da yake ya ce dan uwa Malam Abdullahi Salim Pakistan ya huɗu ban juma'a kai. Makaranta ta FCE a nan Kano, wato Federal College of Education kenan, ta shirya wani award night na shekara 2000/2001. Wato wani kasaitaccen biki ne za a yi cikin wannan dare. Ga irin makamai ko kuma irin gasa da za a yi. Na farko akwai Mr. and Mrs. Cute, saurayi ko budurwan da suka fi kowanne gwanintan sa kaya da suka matse su, suka dame su. In mace ce ta fito duk komai na jikinta ya kayan sun matse ta, wa ya fi iya sawa? Wai yau cikin daren nan za a yi a nan Kano. Na biyu, most beautiful girl, wato wadda tafi kowace kyau. Na uku, wadda tafi kowace kyan ƙauri. Na huɗu, wadda tafi kowace kyan gashin kai mai kyalli. Na biyar, wadda tafi kowace laushin fata. Kaji yan banza, wato taba ma za su duk a nan Kano za a yi wannan. Dan dai babu yadda za a yi gasar wa tafi laushin fata ba a taba ta ba. Dan dai ba kyamara ce za ta nuna wannan. Gashi gashi ababai ne item har zuwa number 15 ko 16 duk za a yi a cikin wannan daren, wai kuma FCE Kano. Sannan kuma wanda ake ganin bako na musamman wai shine Nigerian Michael Jackson. Akwai wani Michael Jackson na Najeriya. To a gaskiya wannan abin yana da matuƙar haɗari. Ya ce Malam Abdullahi Pakistan ya yi huɗu ba, Allah saka masa alkhairi. Kuma ya ce yanzu haka eh Hizba suna can sun yi cin surundo. Da Allah idan akwai waɗansu yin Hizba a nan da an koma gida a sa kayan aiki a tafi. Lallai ne a hana fasadi, dole ne a hana barna. Wato kun ga a kwanaki oh, ba FCE ba ne ba, ni da na ga sunan FCE din a nan gurin.
Mingers ne kusa da Kas.
Ok, a nan kusa da Kas ne za a yi? To.
Mingers ne.
A nan kusa da Kas kenan, wato College of Art and Sciences ko?
Kusa da Mobil, gidan Mobil.
Kusa da Mobil, kusa da Eldorado, daidai junction din na Eldorado kenan.
Tsallaka.
Idan an tsallaka.
Mobil ga wajen.
A to. Ai, in ma an ga idan an je sa uniform zai bata lokaci, yan hizban farin kaya sai su. Eh, kawai daga nan azarci ya za a yi. Waɗansu suna can cikin yan hizba, je a ƙara musu yawa. Idan an je kuma abi umarnin shugabanni a yi abin da ya dace. Amma wannan cin mutunci ne ga Kano da shugabanninta da shari'ar Kano din. Wallahi akwai cin mutunci ƙwarai da gaske game da wannan. Kun ga a kwanaki mai girma gwamnan jihar Zamfara ya yi dokar mata su daina sa kaya tsirara. Cikinmu nan, cikinmu aka riƙa samun yan boko mu suna zage-zage. Ai addini an ce la ikraha fid dini. Ya zai ce sai Kirista ma sun sanya tufafi? La ikraha fid dini, ai ba yancin dan adam, ai kaza kaza, human rights, menene menene menene, yancin dan adam wace suka yi ta wannan zage-zagen. Da muka je muka same shi muka zauna da shi, ya ce abin da yake faruwa shine su arna sun lura gaba ɗaya an hana karuwanci a jihar Zamfara, kuma mata ba sa yawo tsirara da gangan, tun da ana so a yi wa shari'a cikas, sai aka rinka turo arna daga waɗansu jihohi, kuma aka ba su wani horo da umarni na musamman idan sun zo su rinka sa kaya da za su matse su, rigar ma kawai ta ɗan rufe mamanta, amma ga cibiyar ta ana kallo, suna yawo a cikin gari.
Don su motsa sha'awar samari su haifar da fasadi. Kuma ba a yadda an kama musu gidajen haya na karo ba, in sun gama abin da suke sai su ga coci. A coci coci aka ba su, tunda ba ta mafaka, tunda dai ana kai hari na gidan karuwa, kila ba za a kai hari coci ba. To sai ya musu dabara, sai ya samu manya-manyan waɗansu daga cikin fada-fada ɗinsu, yake cewa wai a cikin tsarin Kiristanci da mai da menene ya sha bamban da Musulunci, tunda shari'ar nan ya kamata a riga kallon waɗansu ababai da za a kare muku da kaza da kaza. Ya yi ta tambaye shi waɗansu ababai nesa da tufafi, har aka zo kan tufafi. Ya yi masa bayanin a Kiristanci ba a yadda a tafi tsirara ba. Ya ce to me ya tsirara a Kiristanci? Ya ce a cikin Kiristanci nono tsirara ne, hamata tsirara ne, zira'i da ƙwauri da tsirara ne, wace ce wace ce tsirara ne. Ya ce yanzu akwai aya da ta nuna haka a cikin addinin ku? Ba ko kai ne kake mun talla ba kawai na addinin ku? Ya ce akwai. Sai ka karamo ayoyin da ya bashi. Sai kawai Jeremy ya ce to wallahi ko Kirista ce ke sai kin rufe jikinki.
Alhamdulillah.
To amma kaga jahilanmu da ke nan waje ba su san me ake ba, ai ya matsa, ya matsa da yawa. Akwai wani kwanaki, akwai wani lokaci da aka gane wata makida da Isra'ila suka yi wa Masar, Egypt, don saboda karya garkuwar al'ummar musulmi da cutar da su da cutar da samarinsu. Jarin kowace al'umma shine samarinsu. Sai suka je suka ɗauko 'yan mata nasu na Yahudawa da sauran arna na Turai waɗanda duk suke sun kamu da ciwon AIDS, yara masu ƙananan shekaru, sai suka kawo su aka zube wajen 4,000 a cikin birnin Alkahira, kuma su yi yawo, duk wanda ya neme su zina ko ba kuɗi su yadda.
Iyaz billah. Inna lillahi.
Ko musamman in ya zanto matashi ne ɗan shekara 18 zuwa 40, wannan category din,
Iyaz billah.
kar ma su karɓi ko kobo in ya nemi zina da su, Isra'ila za ta rinka biyan su, za su rinka zuwa banki suna karɓan dalolinsu. Kaga abin da ake so a yaɗawa musulmi cutar AIDS, sai aka fito da wannan. Ba kwa tsammanin za a zo a yi mana wannan a Kano ko a Zamfara? To amma mutanenmu duk ba sa gane wannan, musamman irin da yan boko nan da ba su ruwansu da addini. Shi mutum ba bature ba, tunda bai kai ci gaba irin na bature ba a duniya, kuma shi ba addini yake ba, haka kawai ya zama tsaka-tsakiya.
Iyaz billah.
To gaskiya wannan kira muke ga su ma'aikatan tsaro, wannan fa takalar faɗa ce. A ce za a zo Kano a yi wannan, wallahi takalar faɗa ce da cin mutunci tsakani da Allah.
Wallahi.
Kuma idan wani rigimar addini ta faru, wallahi su suka jawo.
Ƙwarai.
Ba a taɓa ganin wai musulmi ya je ya samu kirista ya ce dole sai an yi kaza ba. Yanzu ka duba wani rashin kunya da rashin mutunci, kamar yadda jiya na faɗa a wurin karatu. Wa ce gwamnatin tarayya ta kira gwamnonin da suke aiki da shari'a wai su rushe Hizba. Mahaukatan cikin su kuma sun ciyo wannan bashin daga gwamnatin tarayya, za su zo su biya ta su rushe Hizba. Daidai lokacin da yan OPC suna nan ba a yi musu komai ba.
Wallahi.
Yan OPC sun kashe mutane tsakanin Shagamu da Ibadan da Lagos sama da mutum 5,000, sun kona dukiyoyi na miliyoyi, amma ba a yi musu komai ba. Yan Bakasi Boys su kashe, su ɗaure, su yanka, duk ba a yi musu komai ba.
A Kaduna.
Har yau yan Hizba ba wani mutum ɗaya da yan Hizba suka yanke wa kunne.
Wallahi babu.
Tun da ake yin Hizba, ko a Kano ko a Zamfara ko a Katsina ko a ina ne, ba mutum ɗaya da yan Hizba suka yi masa yankan farce da ƙarfin tsiya, babu shi. Amma dan rashin mutunci wa zuwa ce za a rushe Hizba. Ni ina ganin wannan kalubalantar mu ne akan addinin mu.
Ƙwarai.
To ina ganin a gaskiya duk wani abin da musulmi za su yi na ɗaukar mataki ya kamata su yi, don wannan cin mutunci ne, wulakanci ne, wulakanci ne ƙwarai da gaske.
Jiya Bola Tinubu ya ce wai zai ci gaba da ɗaukan OPC, 'yan sanda sun kasa tsarewa Lagos.
Kun ji wani yake cewa jiya Bola Tinubu, gwamnan jihar Lagos, ya ce shi zai yi legalizing din yan OPC su zama su ne ma'aikatan tsaro na jihar Lagos, 'yan sanda sun kasa kare masa Lagos.
OPC, 'yan sanda sun kasa.
A daidai lokacin da mu kuma wawayen gwamnoninmu za su ce wa za su rushe Hizba.
Ida komai.
Su rushe su gani, wallahi duk wanda ya ƙoƙarin rushewa sai Allah ya rushe shi bi iznihi ta'ala.
Tabbas.
Duk wanda ya ƙoƙarin rushewa sai Allah ya rushe shi.
Wallahi.
Ko muna nan za mu yi addu'a, ya Ubangiji ka rusa duk mai ƙoƙarin rusa Hizba, ya Allah ka wargaza aniyarsa, ya Ubangiji haɗa shi da tashin hankali da masifa.
Insha Amin. Allah ba da lada.
Allah ma na saka alheri.
Na ɗauka bindiga ce.
بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, yan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar. Yau nawa ga wata ne? 1 ga watan 1 ga watan 5 ko? 1 ga watan 5 a wannan shekara ta 1422 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine ya zama 21 ga watan 7 kenan, shekara ta 2001 miladiya, dan ci gaba da karatun littafin mai albarka Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na 49. Da tara ko da takwas? Da takwas, 48. Babu birril walidaini wa silatil arham. Babu birril walidaini wa silatil arham. Babin da za mu yi magana a kan sayo babi ne da yake magana dangane da da'a ga mahaifa, wa silatil arham, da kuma sadar da zamantakewa. Menene matsayin da'a ga mahaifa a musulunci? Menene matsayin sadar da zamantakewa a musulunci? To amma yau karatun sai dai ku karɓa da haƙuri, tun daga ranar da muka rufe littafin ban ta buɗe shi ni ma sai yau. Gaskiya hajaran majaran nake, da ba zan yi karatun ba. Akan ce albirru a larabci ana nufin da'a. Ku lura da waɗannan kalmomi: albirru, alburru da albarru. Dukkansu ta fuskar rubutu iri ɗaya ne, ba ce da ra. Bambanci kawai nau'in wasali da ba ɗin ke samu. A wajen albirru ta samu kasara, aikin da'a kenan. Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Sai alburru ba ta samu damma, wanda ana nufin alkama kenan. Maza ce, maza Allah ce alburru bil burri yadan bi yadin mislan bi mislin. Sai kuma abin da albarru, lafazin albarru yana nufin kishiyar teku, wato fako kenan. Zahar alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas li yudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Wato kaga bambancin wasali kadai na iya canja ma'ana. Babu birril walidaini wa silatil arham. Qala Allah ta'ala: wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janb wa ibn sabil wa ma malakat aymanukum. A cikin wannan aya Ubangiji ta'ala ya ce wa abudullaha, ku bautata ma Allah shi kadai, wala tushriku bihi shay'a, kar ku hada shi da wani wajen bauta, wana kar ku yi shirka kenan. Don shirka ita ce mafi girman abin da ake sabawa Allah da shi. Da haka Allah baya yafewa idan an yi an mutu akan haka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Allah ce ku bautata masa, kar ku hada shi da wani. Wa bil walidaini ihsana, sannan ku kyautata ma mahaifa guda biyu ihsanan, matuƙar kyautatawa. An gane ku? Wa bidhil qurba, kuma ku kyautata ma dangi, al qurba ma abuta kusanci. Dhil qurba kenan ay dhawil qaraba, waɗanda suke dangin ku, yayyanka ko kannanka, maza ko mata, uwa ɗaya uba ɗaya shakikai kenan, ko kuma uba ɗaya kaɗai li'abbai kenan, ko kuma uwa ɗaya kaɗai li'ummai kenan, dukkaninsu suna cikin zawul qurba. Haka ƴaƴan, haka kannan mahaifanka da yayyansa, da ƴaƴan kannan mahaifi da ƴaƴan yayyan mahaifi, duk suna cikin zawul qurba kenan. Ubangiji ya ce wa bizil qurba, dangi ku kyautata musu. Wal yatama, haka marayu, wal masakin, da mabukata. Al masakin jam'i na miskin. Miskin yana nufin mabukaci, sawa'un yana da nakasa ko baya da nakasa. Ta iya yiwa ya zanto yana da nakasa, ta iya zanto baya da nakasa. Ma'ana dai kasancewar mutum nakasashe ba shi ke nuna ya zama miskini ba. Dan mutum ya zama gurgu ko makaho ko kuturu ba shi ke nuna ya zama miskini ba. Ta iya yiwa ga gurgu amma yana da kuɗi, to haramun ne a lokacin da ya ce zai bara. Ko makaho yana da kuɗi, ko kuturu yana da kuɗi, to lokacin nan ba bukatan wani taimako kuma da za a yi masa, tunda yana da kuɗi, mawadaci ne shi. Miskini ta iya wa yana da gabbai lafiyayyu, Yana da aikin yi amma albashinsa baya isassa. To wannan miskini kenan. An yi albashi a farkon wata, kafin wata ya kai 20 ya riga ya ji jiki, ya fara cin bashi. To miskini kenan, yana bukatan taimako. Wal jari dhil qurba, da dangi ma'abucin kusanci, wal jaril junubi, da dangi, wato makwabci ma'abucin kusanci da makwabci kuma na nesa. Al jari dhil qurba, makwabci wanda akwai dangantakar jini tsakaninku da shi. Al jaril junubi, makwabcin da ba dangantakar jini tsakaninku, makwabtaka ce kadai. To dukan waɗannan suna da haƙƙi a kanka. Nau'ikan makwabta dama uku ne, ko dai mai haƙƙi ɗaya, ko mai biyu, ko mai uku. Makwabci mai haƙƙi ɗaya shine wanda makwabtaka kaɗai ta haɗa ku, ba ku yi tarayya ta fuskar addini ba, ba dangantakar jini. Wannan yana da haƙƙi na makwabtaka, ko da arne ne, ko da yahudu ne, ko nasara, yana da haƙƙi na makwabtaka. Na biyu mai haƙƙi biyu shine makwabci sannan kuma musulmi, yana da haƙƙin musulunci, yana da haƙƙin musulunci makwabtaka. Na uku shine mai haƙƙi uku, gashi makwabci, gashi musulmi, gashi kuma akwai dangantakar jini tsakaninku. Ka gana da haƙƙi na ƙaraba, dangantaka, ga haƙƙi na aljiwar, makwabtaka, ga haƙƙi na al-islam, wato na musulunci kenan. Wasahibi bil jambi, malaman tafsiri suna masa fassara biyu. Waɗansu fassara as-sahibi bil jambi da cewa abokin tafiya. Kun shiga mota ɗaya kai da shi, daga nan za ku Sokoto ko Zaria ko Kaduna ko Maiduguri ko Bauchi ko Lagos, ko kun shiga jirgi daga nan za ku tafi Jidda tare, ko za ku tafi Egypt Cairo tare, ko za ku tafi wata ƙasa ta duniya. Makwabtakar da kuke da ita da shi a cikin ayarin tafiya ɗaya, shi yasa ya ba shi lamba ta as-sahibi bil jambi, wato yana da haƙƙi a kanka a tazarar tafiyar da za ku yi kai da shi kafin ku je tasha kowa ya kama gabansa. Waɗansu malamai suka fassara as-sahibi bil jambi cewa ita ce matarka ta aure. Kaga fassara biyu kenan. Wa ibn sabili, da matafiyi da ya biyo ta garinka guzurin sa ya yanke, shine ibn sabil. Wa ma malakat aymanukum, da abin da daman ku ya mallaka na kuyangi, maza ko mata, na bayi da kuyangi. Mahallu shahid a cikin wannan aya shine me? Ya kuka zura mu ido kuka shi? Me mahallu shahid a cikin ayar? Me dangantakar ayar da babin? Malam ya ce babu birrul walidaini wasilatul arham. Lalle ne mu samu abu guda biyu su ne mahallu shahid a cikin ayar. Na farko wa bil walidaini ihsana, na biyu wa bizil qurba. Ina fatan kun fahimta. Wa qala ta'ala wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. A wata qira'a tasaaluna bihi wal arham. Ku tsoraci Ubangiji alladhi tasaaluna bihi, wanda kuke roƙon juna da shi. Ka ce ba ni dan Allah, taimaka mun dan Allah, ka saurare ni dan Allah, kuke magiya da juna da sunansa. Wal arham, kuma ku kiyayi dangantaka, kar ku keta ta, kar ku karya ka'idarta. Ita dangantaka so ake ku tsare ta. An gane ku? Kenan idan an ce ittaqullah, ku tsare dokar Allah. Ittaqul arham fa, ku kiyaye me? Dangantaka, ma'ana ku tsare ta, kar ku ci mutuncin dangantaka. Kamar da Allah ce fattaqun nar allati waquda, ku kiyaye wuta, ma'ana kar ku yi aikin da za ku shiga ciki. An gane ku? Wa qala ta'ala wallazina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala. Haka Ubangiji ya ce wallazina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala cikin suratul Ra'di, da waɗanda suke sada abin da Allah ya umarni a sadar da shi. To nan malaman tafsiri suke masa fassara biyu a taƙaice. Fassara ta farko, yasiluna ma amara Allah bihi an yusala, suna sadar da zumunci kenan, dan Allah ya umarni a sadar da zumunci. To bayan Allah na gari su ne waɗanda suke sada abin da Allah ya ce a sadar da shi, zumuntaka kenan. Fassara ta biyu, waɗansu suka ce shine al-imanu bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama fi akhir zaman, ba da gaskiya da manzon Allah a ƙarshen zamani, tunda shine annabin da ya zo na ƙarshe, daga shi babu wani bayansa. Idan ka faro imani da annabawa sai ka tike zuwa ga manzon Allah. Idan ka tsaya a hanya ba tare da ka kawo ga manzon Allah ba, to baka sada abin da Allah ce a sadar da shi ba. Dan Allah ya umarni a sadar da imani da annabawa gaba ɗaya, la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Wa qala ta'ala wa wasaina al-insana biwalidayhi husna. Allah ya ce wa wasaina al-insana biwalidayhi, mun yi wasici ga dan adam dangane da iyayensa guda biyu, husnan, kyautata musu. Wa qala ta'ala wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah Wa bil walidaini ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Allah ce wa qada rabbuka. Malamai sun yi fassara daban-daban. Waɗansu suka ce qada ma'anarsa amara, Ubangijinka yayi umarni, Allah ta abudu illa iya, kada ku bautata ma kowa sai shi. Waɗansu suka fassara qada bi ma'ana hakama, Allah ya hukunta, hukuncinsa kuma wajibi abin bi dan abin da ya kunsa na adalci. Da haka ya hukunta a dokarsa, a shari'arsa, Allah ta abudu, kada ku yadda ku bautata ma kowa illa iyahu, sai gare shi kadai Allah din tallin tal, ba shi da abokin tarayya. Wa bil walidaini ihsana, kuma ya hukunta cewa iyaye guda biyu ku kyautata musu. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma, idan ɗaya daga cikin su ya kai girma, alkibar wato manyan taka kenan, girma. Wa kada balagani alkibaru wa imra'ati aqir, kamar yadda Zakariya ya faɗa. Alkibar shine mutum ya kai tsufa takwaf takwaf, ta yadda ababai da dama baya iya wa kansa sai an yi masa. To idan uba ya kai wannan matsayi ko uwa ta kai wannan matsayi, shine ahaduhuma, idan ɗaya daga cikin su ya kai wannan matsayi na girma da manyanta, au kilahuma, ko duka su biyun, fala taqul lahumu uffin, karka ce da su tur, wus, ko alama, karka faɗi haka. Galibi mutum yakan gajiya idan mahaifinsa ya kai matsayin tsufa, dan zaka yi ta kyautata masa ma yana faɗa maka baƙaƙen maganganu, ko mahaifiya ka yi ta kyautata maka tana maka baƙaƙen maganganu. Uzuri zaka bata, shekaru ne ya kawo mata haka. Ubangiji ya alƙawari cewa Allahu allazi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba yakhluqu ma yasha'u wa huwal alimul qadir. An halicci dan adam cikin rauni, sai ya zo ya yi ƙarfi, sannan daga baya za a mayar da shi cikin rauni in yayi tsawon rai. In ko ba mayar da shi cikin rauni ba, to ya mutu kenan kafin lokacin. Wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila arzalil umri likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Daga cikin ku akwai wanda zai mutu, daga cikin ku akwai wanda za a mayar da shi zuwa ga arzalil umri. Waɗansu suka fassara shi da shekara 80, waɗansu suka ce sama da haka. Arzalil umri dai mutum ya kai ya rikice, asbaha shaykan kharifan, ya zama kharif. Kharif ya manta abin da ya sani a da, kila zai iya zama ya tsiraici ba tare da ya abin nan ba. To idan mutum mahaifinsa ya kai wannan matsayin ko mahaifiya, sai ya yi haƙuri, za su yi maka abin da ba shi ba. To sai Allah ce fala taqul lahumu uffin. Lafazin uff a larabce shine adna maratibil isa'a, makura ta ƙarshe ta munanawa wadda daga ita sai babu. To ko da ita karkacewa mahaifinka, ina fata an fahimta. Menene abu na rashin kyautawa na ƙarshen ƙasa wanda daga shi sai babu? To wannan ɗin bai halatta ba kaiwa mahaifi ko mahaifiya. Menene abu na ƙarshen munanawa daga shi ba komai kuma sai ƙasa sai babu? Duk kun yi tufaki akan haka? Kash. Ko to ko haba dan Allah, ko kash, ko kuma ina jin wannan ya dan fiya. Ka san a to ai wani lokacin zaka yi shi baka so ji, kai kaɗai kake so ka huce haushi idan kai wannan baka so ji. Amma idan ka ce kash, ka san zai ji, ko haba dan Allah, ai ka san za ta ji ko zai ji. Amma idan ka dan tashi wani lokacin sai ka dan fita ta wannan abubuwa ta haka ce me ya ce ai ba komai, baka so ma a gane. To wannan adna maratibil isa'a ɗin nan bai halatta ba kaiwa mahaifi, bai halatta ba kaiwa mahaifiya. Shine fala taqul lahumu uff. Fassara ban san fassara sa ba da Hausa. Wannan shine dai abin da ake nufi da off. Kun ga dai taro ne na kalmomi na kawo don fassara off. To ban san ɗaya ɗayan kalma a Hausa da ta fassara maka wannan ba. An gane ko? Fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma, kar kai musu tsawa ko raki. Kaga idan ka ce kash, kaga ya zama akwai tsawatarwa, ko kuma haba dan Allah akwai tsawatarwa ciki, shine wala tanharhuma. Sai kuma Ubangiji ce wa qul lahumu qawlan karima, wa qul lahumu, ka faɗa musu, qawlan faɗi, kariman na karamci, magana ta mutunci, magana ta girmamawa, ita zaka faɗa wa mahaifanka guda biyu.
To kaga dukkan waɗannan al'amura sai mu duba mu ga matsayinmu da umarnin da ke cikin wannan aya. Haka muke mu'amalantar mahaifanmu ga waɗanda Allah ya sa mahaifansu na da rai kenan, ko kuma yaya al'amari yake, dan mu ga ina tangarɗar mu take domin mu gyara. An gane ku? Waqfid lahuma janaha dhulli min rahma. Allah ce waqfid lahuma janaha dhulli, ka sassauta musu fuka-fukai na kaskantar da kai, min rahma, saboda tausayi. Wa qul, ka ce, rabbi, ya Ubangiji, irhamhuma, ka ji kansu su biyu, kama rabbayani, kamar yadda suka rene ni, sagiran, halin kasancewa ta ɗan kankani. An gane ku? To wannan ma fassara ce ta Hausa. Waqfid lahuma janaha dhulli, ka sassauta musu fuka-fukan kaskantar da kai.